Kiwoce kiwoce.
A cikin shirin namu na yau za mu tattauna dabarun kiwon kaji da yadda ake lura da lafiyarsu da ma yadda ake samar da abincinsu a gargajiyance. Ku biyo mu sannu a hankali domin jin cikakken shirin. Ni ne Abubakar Ahmad Tijjani, jagoran shirin.
Makiyaya da sauran jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum, kuma barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na kiwoce-kiwoce. Shirin da kan zo muku daga ma'aikatar bincike, wayar da kan manoma da kuma ba da dabarun noma ta ƙasa da ke Jami'ar Ahmadu Bello Samaru Zaria, wato NAERLS.
Haka, to makiyaya da sauran jama'a masu sauraron mu, kamar yadda kuka ji a farkon wannan shirin, yau shirin namu zai duba ingantacciyar hanyar da ta kamata a bi don kiwon kaji. Domin tattauna wannan maudu'i, ga abokin aiki na Aminu Balarabe da wani masanin dabarun kiwon kajin da ke nan Jami'ar Ahmadu Bello Samaru Zaria, wato Malam Yunusa Yakubu Sakwe. A yi sauraro lafiya.
Yanzu nan. To amma ga mai kiwon kaji, na farko dai ya nema gida mai kyau.
Gidan da yake?
A'a, gidan da zai sa zuba kajin, akurkin kajin. To muhallin su. To shi muhallin kaji daban-daban ne, ya kai kala uku. Kana iya yi da katako, ko kuma ka samu irin wannan block na laka da iyayenmu suna yi, sai ka dan yi wani gida daki haka. Ka gane ko? To idan ka yi wannan daki din, sai ka samu ko da ciyayi ne ga irin iyayenmu wanda suna kauye. Ba dole sai ka yi rufin da zinki ba, ba dole sai ka sa jinka da zinc ba. Ina fata kana gane. Ka samu ciyawa sai a yi jinka mai kyau, ciyawa mai yafi. Tunda idan ka yi amfani da ciyawa ka yi jinka, ba ka bukatan ceiling. Ina fata na ganewa. Wato rufi kenan ko ka yi rufi da ciyawa. Domin shi ciyawan ba zai yadda wato zafin rana ya kai ga kajin wanda suna cikin dakin ba. Ina fata na gane. Kuma na biyu, kamin ka zuba kajin, ka yi siminti wannan daki din da za ka zuba kajin. Na fata kana gane. To idan ka yi simitin kasa. Idan ka yi simitin kasa, sai ka samu wato kashin katako. Ina fata ka gane kashin katako ko? Wato sawdust. Ba shi, garin katako ko kuma dusan shinkafa ko garin shinkafa, duk ɗaya ne. So sai a zuba a kasa.
Dusan katako kenan.
Eh, dusan katako. Sai a zuba a wannan kasa din. Kamin a kawo kaji kenan fa, sai ka shirya wannan. Kuma yana da kyau wanda yana so ya kiwon kaji, kajin shi kar su mutu. Farko in ya zo da kananan kajin, kar ya yarda su ci abinci. Kar ya ba su ruwa su sha, kar kuma ya ba su abinci su ci. Domin nan da nan ya zuba su, ya ba su ruwa da abinci, to yana kawo masu illa, wani cuta na anta. Yakan kai ga mutuwan kaji da yawa, kananan na yan
Sayo su ka zo da
kar ka fara ba su abinci. Kuma yana da kyau kuma wannan garin katako din da zai yiwu tun da kafansu kananan na bai yi karfi ko ba, sai ka samu jarida. Ka gane ko? Sai ka manna jikin wannan dusan katako din a kasa. To sai ka daura, ka siga aza sama. To a wannan ne za ka zuba wannan kanana din. Sannan kuma na yi magana.
To in ka ce kar a ba su abinci, sai wani lokaci za a ba su?
Ehe, wai ka yi tambaya mai kyau. Lokacin da ya dace a ba su abinci shine bayan da sun yi kwana guda, 24 hours kenan, awa 24.
To me za su ci?
Allah ya riga ya yi masu, in dai ya kanana ne, yanda ka gan mutum yake. Su kananan kaji, dama kaji ba shi da nono, Allah ya yi masu wani halitta jikinsu wanda suna amfani wannan lokaci din. Ko ba su ci komai ba, ba abin da zai kawo masu illa. Amma mu sani fa, wuta wannan neman haske, wato wuta wajibi ne. Ba za a bar su ba kawai ba. Mutum yana iya amfani da fitilan a ci kwai, banda a ci barbar. To sai ya saka kwai kuma kar ya yarda su taru a gindin fitilan. Idan ya gan sun taru a gindin fitilan, to akwai matsala kenan. Kuma kada farkon zuwan su in ya sa fitila, kada wutan ya yawa.
Ya kunna shi, wutan dai ya zama madaidaiciya domin kada zafi wato ya yawa cikin gidan. Sai a wannan yana dan kara daura, kara fitilan ba. To, amma kuma ga manoma ya sani fa a can baya, eh?
Makiyayi.
Makiyayi masu kiwon kaji su sani cewa kamin mutum ya yi duk wannan ya samu kuɗi domin za su ci abinci ko? To, amma alhamdulillah wannan lokacin zamaninmu yanzu.
Kuɗi mai yawa ne kenan
A'a, ai kiwon kaji ko da 10,000 mutum zai fara. Eh, ba kuɗi ne mai yawa ba ne. Idan mutum ma yana buƙata, yana iya same mu a wannan ma'aikata na NRLS. Ana gane?
Wayar da kan manoma.
Wayar da kan manoma.
Da ba da
Da ba da shawara ba. To, zai samu formula na abinci ma da shi da kanshi zai yi da kanshi, ba yanzu sai ya je kasuwa ya sayi na wanda ana sayarwa ba. Idan mutum na da masara da soya beans da wasu ƙananan kifaye haka, waken soya, da kanshi zai hada abinci da kajin shi zai ci kuma za su rayu. Abin da makiyayi za su sani, kaji kamar mutum ne, abin da ka sabar da su shine za su ci gaba. Idan ka saba ba su abinci na wani da wani kamfani ya yi, to haka za su tashi. Ran da kuma ka canza, to zai kawo masu illa. Ko sun ci ba za su yi kyau ba, wasu za su mutu. Amma kana zuwa da su ko a kai kai da kanka, ka ce to idan na misali in ɗauka soya mudu 1, waken soya mudu 1, in ɗauka jan masara mudu 6, ina maganan tiya kenan ko? Sai in je in samu crayfish. Ka san crayfish ko? Ka san shi da kyau? To yana da abinci mai kyau ne na kaji. Ka samu wannan mudu 1, ba tiya ba. Sai ka kai injin a yi maka nika. To, in ma na kwai ne, in suna saka maka kwai sai ka ji mamaki. Eh, sai wani ma manoma ma ko kuma makiyayi ya zo ya tambaye ka, "A, Alhaji, ina kana samun abinci da kana ciyar da naka?" Amma wannan formula ne na Yunusa, kuma na ba mutane lokacin da na zauna a Nizab a ƙasar Yobe State. Manoma makiyayi sun yi amfani da shi kuma sun ji daɗi ƙwarai da gaske.
To, muna jin ka.
Na'am.
Ka ce gida, ka yi magana da muhallin su.
Muhallin su, eh.
To, sai me?
To, ban da muhalli na kaji, kaji na buƙata kiwon lafiya, ko ba haka ba? Kamar yadda ka ga mutum yana bukatan kiwon lafiya. Ba wai ka sa su kawai, ka ba su muhalli, ka zuba su kawai haka za ka ƙyale su ba. Domin akwai cututtuka wanda sukan samun kaji kowane lokaci. To, wajen da makiyayi da dama sukan rasa kaji shine ba su san irin waɗannan dabaru na magungunan da za su bayar ba. Wannan magungunan namu, wasu ma ba dole sai mutum ya je wajen sai da magungunan kaji ba ne. Akwai namu na asali, sai dai iyaye ba su sani ba. Na farko, gidan da wannan kajin suke, kamin mutum ya shiga, sai mutum ya samu wato buhu, irin buhun nan na da ana yin da igiya da rama na da ɗin nan. Sai ya yanka shi, sai ya sa kofan ɗakin da zai shiga gidan kaji. Na fata kana ganewa. To sai ya samu ruwan toka. Ba ka san wannan ruwan toka ba? Magani ne mai kyau.
Na kaji.
Na kaji. Eh, wannan ruwan tokan, ana ganewa ko? Wannan buhun kowane safe ya dinga zuba, duk wanda zai shiga wannan gidan kajin ya taba wannan buhun da kafa kamin ya shiga ciki. To, ko da ma ya ɗauka wani cuta daga hanya, wannan ruwan tokan yana kashe shi. Eh, domin me? Wani bako idan ya shiga gidan kaji, kuma ba ka yi wannan, shigowan shi kawai za ka gan ya tafi, sai ga 10 rana guda sun mutu, ko shida rana guda sun mutu, ba za ka rasa me ya same su. Wannan da kyau haka. Kuma na biyu, Ga mai kiwon kaji, makiyayi ya sani kamin ya sayi kajin, akwai wasu allurai da ana yi a kamfani. Akwai alluran da ana ce na gumboro, wani cuta ne da Turawa. Ka gane ko? To, ya tambaya ga wanda zai sayi wannan 'ya'yan kajin, ce shin an yi masu allura wannan gumboro? In ya ce ya yi, wannan allura ana saka masu a idanu ne. In ma ba yi ba, ba abu ne mai wahala ba ne. Akwai hanyar da mutum zai yi shi na gargajiya. Ba ka san wannan bishiyan ba, wannan da muna ci, pawpaw.
Gwanda.
Gwanda. Ka san shi?
Na san gwanda.
To, da mutum zai jika ganyen gwanda a ruwa, ya bar shi kamar kwana 3. Ba ya jiku kenan ba?
Ya jiku.
Wannan ruwan sai ya ɗauka syringe na yi alluran nan, ya diba drop guda guda a ido, amma kar ya yawa fa, ɗigo ɗaya. Kar ya yawa. Bature ma sai ya yi mamakin ka.
Ya ɗiga musu a ido.
Ya ɗiga masu a ido. Bature, ai Allah ya ba mu komai a cikin sauƙi. Shi yasa muna so mu sanar da manoma makiyayi hanyoyin da za su bi da sauƙi su yi kiwo, ba hanyoyin da za su kashe kuɗi daga baya su zo su ce kai ba mu gan armashi a cikin wannan abu ba. Ina fata ana gane. Amma wanda an riga an yi masu, ba za a yi masu wannan ba. Idan gona ya riga ya saka masu wannan magani a idanu, to ba za ka yi ba. Wannan yana nan kuma. A ba su ruwa mai kyau. Kaji yana buƙatar ruwa mai kyau kamar yadda mutum yake. Ka je kawai a ba su ruwa anyhow wanda gashi da datti a ba su su sha, yana kawo masu illa ƙwarai da gaske. Ina fata ana gane. Dole a lura da wannan. Kuma kullum kowane sati ɗaya zuwa biyu, uku, manoma mai kiwon kaji ya zagaya gonansa, ko da ya ɗauko ma'aikaci. Ina fata ana gane. Ya dinga lura yaya kukan kajin suke, yaya yanayin suka saka gashinsu. Ya lura da duk wayannan. Kuma ya lura kuma lokacin da kajin sun fara girma, kada ya bar su da beak.
Wannan gashin nan.
Wannan bakin su ɗin nan, ana yanka shi.
Bakin.
Bakin.
Na'am, ana rage tsawon shi.
Ana rage tsawon shi. Domin idan ba yi haka ba, to za su dinga caccaka duburan juna. Ɗayan zai caka duburan wancan, ya caka duburan wancan, su kashe juna.
Haka, wani masanin dabarun kiwon kaji na nan Jami'ar Ahmadu Bello Samaru Zaria, wato Malam Yunusa Yakubu Safe kenan da dabarun kiwon kajin.
To makiyaya da sauran jama'a masu sauraron mu, a nan shirin namu na yau ya kawo ƙarshe. Domin neman ƙarin bayani sai a rubuto zuwa ga Darakta, Ma'aikatar Bincike, Wayar da kan Manoma da kuma Bada Dabarun Noma ta Ƙasa da ke Jami'ar Ahmadu Bello, Samaru Zaria, NAERLS, akwatin gidan waya 1067, Samaru Zaria. Lambar tarho 069550126. Sai adireshin yanar gizo director@naerls.org. A madadin wannan ma'aikata wadda ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri kowane mako daidai lokaci irin wannan, da kuma duk wanda ya taimaka shirin ya samu kammaluwa, da yardar Allah, ni Abubakar Ahmad Tijjani ke cewa mu huta lafiya.